Kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Gangar Siyasa. Gangar Siyasa shiri ne da ke hira da masu ruwa da tsaki a harkokin siyasar Najeriya. To, a yau shirin namu yana tare da Dr. Sani Sa'id Ya'u, shugaban ƙungiyar Tinubu Support Organization, TBO, haka ne?
TSO.
TSO. Dr. Sani Sa'id Ya'u, filin Gangar Siyasa yana maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
To, Dr. Sani, mutane za su so su san menene makasudin kafa wannan ƙungiya ta ku ta Tinubu Support Organization.
Alhamdulillah, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai da sahabbansa da manzon mai tsira sallallahu alaihi wasallam. Makasudin kafa wannan ƙungiya ta Tinubu Support Organization, Tinubu Support Organization wato TSO, ƙungiya ce da take tallata manufofin Bola Ahmed Tinubu. Bola Ahmed Tinubu nan kowa sani ɗan siyasa ne, fitaccen ɗan siyasa wanda yake uba ne a APC. Kuma wannan ƙungiya wanda kafa ta wani ɗan mutumin jihar Kebbi ne wanda ake kiran shi Honorable Aminu Suleiman. Ɗan jihar Kebbi ne, haifaffen jihar Kebbi, amma kuma yaro ne ga shi Alhaji Bola Ahmed Tinubu. Yaro ne a gare shi wurin shekara 18 zuwa 20 suna tare tun lokacin da shi na gwamna. Suke tare da shi, kuma irin halaccin da ya yi musu da kuma yake wa arewa a lokacin shi wannan ɗan taliki wato Honorable Aminu Suleiman ya yi tunanin kafa wannan ƙungiya domin ya wayar wa mutane kai, ya nuna wa mutane cewa Ahmed Tinubu nan ba kamar sauran jama'a ba ne, wato mutum ne wanda Allah yake yin irin su guda ɗaya ne tak a rayuwa. Akan yi irin su dama yanzu ke za ka gansu daban ne, in suka wuce da wuya ka samu irin su. Da yake bayani daga baya insha Allah zai gudana na wannan ɗan taliki wato Bola Ahmed Tinubu insha Allah.
To, shi ga shi mutumin arewa, shi shugaban da ya kafa wannan ƙungiya ta ku, kuma shi wanda kuke marawa baya mutumin kudu. To, me ya ja hankalinsa ko kuma me ya ja hankalin aka kuke goyon bayan wannan tafiya tasa?
To, alhamdulillah, wannan tambaya ce mai kyau. Gaskiya gaskiya ne wanda ya kafa wannan ƙungiya ɗan jihar Kebbi ne kamar yadda na faɗa. Wato Bola Ahmed Tinubu, magana ta gaskiya, kamar da kowa sani, ya yi gwamnan jihar Lagos daga 1999 zuwa 2007, wato 1999 zuwa 2007. Ya yi gwamnan jihar Lagos na shekara 8 kenan, wato zango biyu. Kowa ga irin gudunmuwar da ya ba wa jihar Lagos a lokacin. A lokacin ba sun samu takaɓa zuwa tsakanin shi da wato shugaban ƙasa na wancan lokaci Obasanjo, wurin shekara 3 da rabi bai ba shi wato irin kuɗaɗen da ake bayarwa na kowace jiha ba. Amma haka ya rayu da wannan jihar, ya kawo musu abubuwa da yawa, ya ɗauki ma'aikata, bai taɓa missing, wato bai taɓa a ce rana da wata ɗaya bai biya kuɗin ma'aikata ba. So kuma irin Hausawa da suke Lagos, magana ta gaskiya, sun ga irin gudunmuwar da Bola Tinubu ya ba su a lokacin na sakewa da kuma hana su yin, ba hana su yin komai nasu ba, ba tsangwama ba komai. Kuma kowa ya san Bola Ahmed Tinubu mutum ne wanda yake ba shi da kabilanci, mutum ne da yake kowa nashi. A lokacin Bola Ahmed Tinubu ne aka samu kwamishina na farko a Najeriya, a tarihin Najeriya, Bahaushe da ya kwamishina a wata jiha ba a jihar Arewa ba. Tun daga lokacin kuma abin ya zama kamar wani doka cewa duk tenuwar da za a yi sai an samu Bahaushe kwamishina a jihar Lagos. Har yanzu ɗin nan da nake maka magana nan, akwai kwamishina na waterfront, wato mai lura da wannan teku gaba ɗaya tana ta jihar Lagos, wato Attahiru Kabir, shi ne kwamishina na yanzu da nake maka magana nan. Ɗan arewa ne, ɗan Daura ne, ɗan Katsina ne, kuma ɗan jihar Katsina ne, amma gashi a yanzu nake maka magana nan kwamishina ne a jihar Katsina. Kuma jihar, sorry, a jihar Lagos. Kuma at the same time, same Tinubu ne ya ba da wannan ƙofa ga Inyamurai, kuma aka ba su ma kwamishina.
Lokacin nan akwai Inyamurin na farko da ya fara shi ma har yanzu Commissioner of Budget and Planning, shi ma yanzu nan yanzu ɗin muke magana na Inyamurin. Duk wannan tsarin da Ahmed Tinubu ya tsara don ya kawo unity tsakanin Najeriya, haɗin kai, ya kawo haɗin kai tsakanin mutanen Najeriya. Sannan ka lura kwamishinoninsa da a lokacin sa ɗin nan, za ga yawancin su ba 'yan jihar Lagos ba ne, da ɗauko su yi wasu daga jihar Oyo, wasu Ogun, wasu Ekiti, ga su nan dai ya haɗu su, irin su vice president ɗin duk kwamishinonin su ne lokacin, irin su Fashola da yake Minister of Power, duk kwamishinonin sa ne, irin su Aregbesola, Minister of Interior, duk kwamishinonin sa ne. In ka lura, mutum ne da ba wai sai lalle ɗan jihar Lagos yake cilta ba. Wannan shine makasudin da yake ganin ya kamata ya duba ya ga cewa yana ta gaskiya ƙasar nan ƙasa ce take buƙatar haɗin kai. Haɗin kan nan ba zai yiwu da wani ɓangare ba, kowane ɓangare yana buƙatar kowane ɓangare, amma waye zai iya haɗa kan mu al'umma gaba ɗaya? Da muke ganin lokaci ɗaya in Allah da ba har yanzu bai ce zai fito takara ba, a'a, mu ne muke ganin ya kamata a ce ya fito, kuma bai fito ba, muna nan akwai tanadin da muke na kai shi kotu. Magana ta gaskiya, dole sai ya fito wannan takara.
To yanzu misali ka ce ku kuke da ra'ayin ku ga ya fito ya takara ta shugabancin ƙasa, duk da cewa shi bai fito ya nuna ra'ayinsa. To idan a ce bai fito ɗin ba, wani mataki ku ce za ku ɗauka? Shi ne kun ce za ku je kotu. Idan ya nuna ba shi da ra'ayin, ko da kun kai shi kotun ya takara, to me za ku yi?
Kotu za ta tilasta mai, domin yadda muke buƙata. Magana ta gaskiya, akwai abin da baka so amma saboda al'umma za ka yi. Kuma magana ta gaskiya, an ka duba Bola Ahmed Tinubu nan, wato shi kaɗai ne tilo na ta gani a ƙasar nan wanda yake duk wani investment ɗin shi babu shi a waje, yana Najeriya. Komai nashi na tattalin arzikinsa yana Najeriya. Kuma lokacin da ya zama gwamnan jihar Lagos, dama can ya zama gwamnan jihar Lagos a matsayin biliyoniya ne, da kuɗinsa ya zo, ba wai lokacin da ya samu kuɗi ba. Amma da ya tashi wani abu irin su investment ɗin da ya yi, kuma da ake cewa kafa kafa masana'antu da wasu waye da ya kakkafa, da irin su TVC nan da ta Tinubu ce, yan jihar ne, yan jihar Lagos ne suke mora abu da wuraren abubuwa da yawa nashi wanda suke yan jihar, yan Najeriya suke moruwa, suke morar da wannan abubuwa. Sannan kuma yana da kuɗin da zai iya barin ƙasar nan ya koma wani wuri, amma saboda kishin jama'a ya ce ba inda za shi, yana nan a ƙasar nan. Kuma tun lokacin da ya gwamnan Lagos ya koma gefe a matsayin baya taɓa tsaya ya ce zai nemi wata takara ba, a'a, burinsa ya za a haɗa kan al'umma, ya za a yi Najeriya zama wuri ɗaya. Ta dalilinsa wannan gwamnati ma ta kafa a yanzu nan, an kowa ya san irin gudunmawar da Bola Ahmed Tinubu ya bayar. Saboda haka wannan abubuwa muke duba muka ga cewa magana ta gaskiya, in ma ya ce ba zai yi ba, ba zai yi, muna nan muna ta filing abubuwa. Na da farko dai za mu ƙoƙari mu ga cewa mun jawo ra'ayinsa, ya bi maganganun jama'a na kiraye-kiraye da ake mai cewa ya tsaya ran takara. Amma in bai yi, magana ta gaskiya, to za mu bi hanyar da za ta tilasta mu dole sai ya tsaya insha Allah.
To amma ana ganin cewa kamar irin ingizo ku ake daga bayan fage, ku zo ku mara masa baya, ku kira shi ko ku mara masa baya, dama yana da wata ɓoyayyen ajanda ta sa. Me gaskiya wannan?
Gaskiya ba gaskiya ba ne gaskiya. Duk wanda ya ce maka wannan ana wani sponsor mu ko wancan ana turo mutane daga baya su gaskiya ba gaskiya ba ne. In ka duba irin social media da waye da su abubuwan da ake gani, kowa yana ganin irin ba su lokacin da ya zo Kano nan, an ga irin gudunmuwar da jama'a jihar Kano suka bayar da kuma irin jajircewa suka yi da murna suka yi da ganin sa, irin har ya zo wurin kwanan shi 4 a garin nan, an ga irin motsin da jama'a suka yi da kuma irin goyon baya da suka yi. To wannan ba za ka ce kowa ka siye shi ba. Mutanen Kano ai mutane ne masu jajirtattu, ba mutane ba ne, mutane ne masu ra'ayi, mutane ne ba za ka ce wai ka siye shi da ƙananan kuɗi ka ce za ka sa mutum ya ra'ayi ba na shi ba. Za ta gaskiya wannan ce babu gaskiya, babu alama gaskiya ciki, kuma babu ƙanshin gaskiya. Mu muna yin wani abu ne don ra'ayi, ba ne sa mu muka sa kanmu aka form wannan ƙungiya ake ta wannan tallan underground. Har yanzu shi ma, har yanzu ko da ake ganin sana bai ce zai yi takara ba, amma mu ne muke ta waye da mutane kai, muna gaya mutane magana ta gaskiya, ɗan takarar da ya kamata a sa gaba shine Bola Ahmed Tinubu, insha Allah 2023.
To yanzu kamar a arewa, mu ɗauki jihar Kano inda ka fito, inda ita ce mahalli. Abubuwa da dama sun faru wanda ya kamata a ce jagora kamar Bola Ahmed Tinubu ya zo ya jajanta wa mutanen Kano, ko a'a ya zo ya taya su murna wasu abubuwa, amma sai daga baya ya zo wani abu na ƙashin kansa ne ya kawo shi. Kana ganin wannan ba zai sa mutanen Kano su ji cewa kamar Sai da tasa ta sami yake da wani ra'ayin sa ba sannan ya zo Kano.
Eh, to gaskiya ne, ka san kowa aka ce muka cewa fahimta fuska. Bola Ahmed Tinubu dan jam'iyyar APC ne, kuma uba ne a jam'iyyar APC, kuma gwamnatin da ke mulki a yanzu gwamnatin jam'iyyar APC ce. Bola Ahmed Tinubu ba gwamnati ba ne, gwamnati daban, Bola Ahmed Tinubu daban. Bola Ahmed Tinubu yana cikin gwamnati a matsayin wani ɓangare na gwamnati na cewa shi uba ne ga gwamnatin APC, da leader ne. So ba zai kyautu a ce da gwamnati ba shi kuma ya zo yana yin wani abu da ba da yawun gwamnati ba. Wannan ba daidai ba ne, because inda kamar misali a ce ba gwamnati ce tashi take mulki ba, to wani zai iya wani abu zaka iya cewa, amma mun san irin ƙoƙarin da yake na ba da shawarwari da kuma irin abubuwan da yake ba wannan gwamnati na abin da ya kamata. Inda bai gani ba daidai ba ne, yakan jefa da ya gaya shugaban kasa cewa ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. Wannan tsakanin shi da shugaban kasa, amma ba sai ya fito rediyo ya ce kaza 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 ba, ba daidai ba ne, domin shi ba gwamnati ba ne, kuma baya cikin dan majalisa, ko kuma shi ba speaker ba ne, ko kuma shi ba da yake cewa shugaban senate ba ne, senate president ba ne da zai fito ya ce zai kaza. A'a, shi uba ne ga kowa a jam'iyyar APC. Saboda haka bai kyautu ba rashin zuwansa zuwa wasu abubuwa da suke a Kano a ƙarƙashin ƙasa ya da abubuwa da yawa. Mutanen su zo sun ba da abubuwa kuma duk shi turo su, amma ba zai fito ya ce ga shi kaza ba. Mutum da wani ba halinsa ba ne wanda ake cewa an san irin mutanen da ya grooming ba baya cewa wani ne yake nisa shi kaza, nisa shi kaza, nisa shi kaza. Wannan shine dalilin magana ta gaskiya. Bola Ahmed Tinubu mutumin kirki ne, mutumin ne mai musulmi ne, zuciyar ɗan musulunci ne, kuma yana tausayi, mutum ne mai tausayi, mutum ne da ke zama cewa kowa nashi ne. Duk in wani abu ya same ka, Bola Ahmed Tinubu in dai ya sani zai taimaka, bare kuma a ce ya sani a ce bai taimaka ba, gaskiya zai wahala. Wannan shine.
To, shi ne jagoran APC na ƙasa baki ɗaya. To amma a ɗan tsakanin nan sai ake ganin kamar ana nema a raba gari tsakanin gwamnati da shi Bola Ahmed Tinubu, domin rabon da a ji an ce an gan shafa da shugaban ƙasa ya je ko ya yi wata magana abin da ta shafi gwamnati na wani da ya shafi gwamnati wanda ya kamata a ce ya yi, an ji ya kama bakinsa ya yi shiru. Me za ka ce dangane da wannan?
So kamar da na gaya maka, Bola Ahmed Tinubu wato uba ne ga jam'iyyar APC. Kuma wannan tambayar taka, abin da ya faru a Kano na murnar shekarar 69 da ya zo Kano ɗin nan, ya wanke wannan zargi na masu soki burutsun cewa ba shi da kyakkyawar alaƙa tsakanin shi da fadar gwamnati. Mun ga shugaban ƙasa a gaban mu aka yi a wannan colloquium da aka yi, wato na taro da aka yi na taya shi murna a gidan gwamnati, an sako shugaban ƙasa sai da ya minti 35 yana magana, yana kuma yabon Ahmed Tinubu. Kaga wannan magana, wannan abu kawai ya ba da wannan ansa cewa suna tare, tare suke, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, tare ake komai. Maganar ba su jituwa ba gaskiya ba ne. Babu ta yadda za a yi babu jituwa tsakanin shi da shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa ya minti 35 yana yabansa, ba gaskiya ba ne. Haka shi ma wato mataimakin shugaban ƙasa shi ma haka yi wannan wurin minti 30 da wani abu shi ma yana yabon shugaba Ahmed Bola Tinubu. Haka Senate President, haka Gbajabiamila, duk haka manya-manyan nan gwamnoni gurin guda takwas aka yi da su, duk sun yabi Bola Ahmed Tinubu kan wani. Saboda haka magana cewa wai baya tare da gwamnati, ana ganin kamar kuma sa'in sa tsakanin gwamnati, gaskiya ba gaskiya ba. Ya koma gefe ne kawai saboda kamar da na faɗa maka, ba zai kyautu ba a ce a yi gwamnati biyu, shi ya kafa tashi gwamnati kuma a wata gwamnati, ba zai yi ba. Mutum ne mai hankali, mutumin da shi ya kawo wannan gwamnati, shi dalilin sa aka kawo ta, ta dalilin sa ya sa wannan gwamnati ta kafu, kuma kowa ya san irin gudunmawar da ba zai kyautu kuma ɓata wannan gwamnati ba, har ko ba da ba da dalili. Ko ma su gefe ba ana nufin wai ba su jituwa da shugaban ƙasa ba ne ko kuma fada gwamnati. Magana ta gaskiya, akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin su.
To, jam'iyyar ku ta APC, akwai waɗanda su suna cewa idan shugaba Muhammadu Buhari ya gama shugabancinsa a shekara ta 2023, dama babu yarjejeniya da ta ce mulki ko takara ta juya ta koma ɓangaren kudu ko ta koma wani ɓangare da sauransu.
Na'am.
To idan aka samu wasu suka fito daga arewa, su ma za su fito su yi takara. Ya kake ganin ɗan takarar ku zai kasance? Wannan ba zai kawo masa tarnaƙi ba idan ma zai tsaya ɗin?
To, kamar da gaya wato siyasa da kake ganin siyasa, bature ya ce it's a game of number.
To group of interest, wato namba shine, wato yawan mutane shine kasuwa, ba taron rumfuna ba. Magana ta gaskiya, Bola Ahmed Tinubu a kadabin da ake ciki a yanzu, magana ta gaskiya, ba shi da sa'a. Duk wani ya fito ma wani neman shugaban kasa, magana ta gaskiya, zai bata kan shi lokaci ne. Da yawa sun fito yanzu, magana da ke maka magana, sun narke, sun koma ƙasa, sun koma gindin nasu, kuma sun yi baya. Ba na son kama suna, amma mun ga haka wurin 'yan takara wurin guda huɗu sun fito da suna ta farfaganda za su fito, amma tsakanin tun da ya zo kuna nan yawa sun narke tsakanin shi, sun ma fito publicly sun janye takararsu. Kaga wannan alama ce ta nasara, alama cewa wato in ka ga zaki yayi kuka, wato ya ga cewa su irin kyarkecin da kuwa suke yi, wato bai fara ma motsi ba, jama'a da yawa 'yan sun firkice, bare mu ne kawai muke ta kira kira, har yanzu bai ce zai yi takara ba. To by the time da ya declaring ya ce zai takara, by the time da lokaci ya yi, lokacin siyasa, aka buga gangar siyasa, za ga abubuwan za su faru. Wato kowa na kiyaye na gaya maka ya bi, domin arewa mu mun san abin da muke, an ga irin ƙoƙarin da muke. Kuma shi ma mutum ne, zan iya cewa ma Bola Tinubu nan ko an haife shi a kudu ne, amma dan arewa ne. Kwanan nan ya je, muna ganin duk arewa nan ba ne je Katsina ya ba da wani gudunmawa, amma shi kaɗai ya ba da miliyan 50 shi kaɗai wannan gobar da aka yi. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ga mu jihar kudu, amin, arewa, da kuma irin matsalolin da suke tare da ba na so in faɗi wannan magana, amma magana ta gaskiya, wato jajircewarsa ga al'umman Najeriya ta wuce na da tsammani. Kuma mutum ne wanda kamar da gaya maka yana da mutanen da ya daddasa a duk ƙasar nan. Ko ina ka bi za ga yaran Tinubu suna nan. Wani ma baka san shi ba wallahi, sai a wannan colloquium da aka yi, wani ma baka taɓa sanin shi ba, babba ne kuma, amma za ka ce shi ya ce maka Bola Ahmed Tinubu ne taimake shi from nowhere, bai ma san abu, bai ma san shi ba, bai taɓa ganin shi ba. Na son kama suna, a kowane wurin shi ma yana cikin ministocin da ke cikin yanzu, ba zan kama maka suna ba, amma yana cewa shi mai gyaran wuta ne, lantarki yake gyara. Ya zo wuce ya kawai a gidan gwamnati haka, yana ɗan gyaran lantarki mai wuta haka. Kawai ya zo wuce sai gan shi, a kai me kake ana? Yake ce ai gyaran lantarki ke. Me ne wannan ɗin? Ya ce ai ne yake wallahi kai. Ya ce ai shi graduate ne. Graduate ne? Ah, to me kake ana? Sai wallahi gyaran wuta yake da sai to zo a bashi CV. Wallahi daga haka kawai kamar ka ce ne ya mutu shi. So this is somebody da yake yana jawo talakawa kusa da shi. Duk wa'annan da suke kusa da shi daga ganin sun zama wasu abubuwa, ƴaƴan ba kowa ba ne. A riƙa cewa ƴaƴan masu kuɗi ne, ƴaƴan abokansu ne, a da yawa bai san asalin su ba, bai san dalilin su, kawai sun haɗu ne ya ga ya kamata ya taimake shi ko ya taimake shi. Wannan shine magana ta gaskiya.
Amma lokacin watan Oktoban bara da ya wuce, shekara ta 2020, lokacin da aka yi zanga-zangar EndSARS a jihar Lagos, an ga yadda matasa suka yi wa shi jagoran naku ta'adi. Wannan ba ka ganin cewa ko a jihar tasa ma ba shi da cikakken goyon bayan da zai nemi wani takara wacce zai fito wajen jihar sai ya samu magoya baya?
To, ka san rayuwar irin wannan dama an ce komai zai sami ka sai Allah ya shirya maka, kuma kaddara ne. Shi Ahmad Tinubu musulmi ne kuma da kaddara. Wato lokacin da aka fara wannan 'yan satsin propaganda, 'yan jaridu suna ta yada cewa ma Bola Ahmed ne ya haɗa wannan 'yan satsin. So tafiya sai tafiya, sai kuma ya zama cewa ba wanda aka yi wa barna a wannan 'yan satsin irin Bola Ahmed Tinubu. An fafasa ne gidajensa, an farfasa ne wurin sun masana'antansa, duk wani harkarsa ta wannan an farfasa ne. Saboda me? Saboda wasu gungun marasa kishin ƙasa suka haɗu suka haɗa wannan masifa. Amma duk da haka bai sa aka kama ɗan kowa ba, bai sa aka kashe ɗan kowa ba, bai kuma nemi kowa ya biya shi ba. Wannan shine babba ke. Wato ba wanda za a yi irin wannan abu a ƙasar mai zama cewa bai ya shiru ya ce ya yafe a bar maganar. Ina gaya maka, na biyu irin Bola Ahmed Tinubu, because a lokacin da aka faɗa wani abu, duk jaridun nan irin cewa ke ai Bola Ahmed Tinubu, Bola Ahmed Tinubu ya haɗa yansa. To daga baya mutane suka realize, ah, to ya za ka ce ka haɗa abu kuma ya zama da cewa kuma kai abin gaba ɗaya zai ƙare a kanka? Magana ta gaskiya fa, ai abu ne da hankali za a yi auna shi. Kai ne ka sa a ƙona gida, Wancan gidan, sai kuma yau wancan gidan ka ce a je a ƙona gidanka, a ƙona iyalanka, a ƙona waye, sai ya ce wani abu akwai hankali a ciki? Ba zai yiwu ba. So magana ta gaskiya, wannan magana 'yan SARS ba musa asalin 'yan kishin jihar Lagos ba ne, kuma ba 'yan Lagos ba ne. Wasu tsirayi suka shigo da wata duniya da wasu da wanda da kuma jam'iyyar adawa da suka haɗu suka rubuta wannan wuta. Amma ba mu so mu kai wannan yan wurin sun da ba ni ba kotu ba ne, ko kuma ni ba mai shari'a ba ne da zan kaddamar da wannan. Amma magana ta gaskiya, kowa ya ga cewa wannan dai magana 'yan SARS ba magana ba ce ta Ahmed Tinubu shi ya saka, a'a, ya fi kowa asara harkar nan. Kuma kowa daga baya kowa ya gani a ƙasar nan yadda ake tururuwa wurin yi mai jaje, irin abubuwan da suka faru. Ba wanda zai taɓi wannan rashin mutuncin da aka yi wa mutum, dattijo irin wannan, dattijon arziki irin wannan, ya shiru ya ce kar a yi kowa komai, komai ya wuce, wanne ya je don kansa. Muna ta gaskiya, 'yan SARS ba magana wai ba a goyon bayan shi Bola Ahmed Tinubu ne. Mutanen Lagos suna tare da Ahmed Tinubu har yau har gobe.
To amma in ka duba jam'iyyar ku ta APC da ta 'yan Najeriya sun zaɓe ta da kyakkyawan niyya cewa za ta kawo ƙarshen matsalolin da yake damun su. Cikin ikon Allah kuma ga shi shekaru 6 da APC ke tana mulki, sai kuma ga shi 'yan Najeriya dai har yanzu suna ji a jikinsu. Ba ka ganin wannan zai iya sanyawa tafiyar shi jagoran naku ta samu naƙasu?
To, magana ta gaskiya, kamar yadda ka faɗa, wato ba za ka ce tun lokacin da jam'iyyar APC ta zo ba wasu abubuwa da suke haka suke. Magana ta gaskiya, gaskiya ne an samu ɗan canje kuma ita barna lokaci da ake yin ta, amma gyara ka sai ya ɗauki lokaci. Ko lokacin da shugaban ƙasa ya hau mulkin ƙasar nan ya faɗa cewa wata tenuwa ɗaya ko biyu ba, abu ne zai zama a hankali a hankali. A cikin barna 100 in ka gyara guda uku, at least a rage. Ba za ka ce akwai barna 100 ba, sai ka ce akwai guda 97, uku ta gyaru. To haka haka in Allah da muna ganin lokacin da aka zo gwamnatin nan, kowa ya san irin tashin hankalin da muke ciki na Boko Haram, wasu shali a jihohin mu na arewa. Wanda in ka ga mutum ma da leda baka san shi ba, ka dinga kallon ta gefen ido kenan, zai ina zai ko ya ga wani abu ya tashi, ko leda aka fasa ko taya mota ta fashe, sai ka kara zana ka rasa ma da kake. Amma yanzu wani abubuwa sun kau, wasu wani abu ne kuma daban Allah ya kama da shi musifa, kuma ba da za ka yi da ita. Ita wannan musifu Allah ya kawo su, Allah ya kawo su. A wani magana ta gaskiya, ƙoƙarin da shi mai girma Janar Buhari yake yi a wannan ƙasa yana iya yin sa, kuma mataimakansa ma suna iya yin sa, sai dai ba za ka rasa ɓata gari a cikin jama'a wanda suka so kuma ba sa so su ga abubuwa sun yi kyau. Amma muna tabbatar wa jama'a cewa in Allah ya yarda jam'iyyar APC za ta dawwama a Najeriya, kuma za ta yi ƙoƙari daga cewa ɗan gyara matsalar da aka samu za a gyara ta nan gaba. Babu kamar na faɗa, gyara ba a yi zai yiwuwa lokaci ɗaya, a hankali a hankali. In za mu rushe na wurin zai za mu rushe shi, amma yanzu gina nan wurin sai ɗauke mu kwana 5, kwana 6, amma rushe shi cikin awa 1 mu rushe shi. To wannan shine gyara. Jam'iyyar APC tana nan kuma tana nan kan aƙidunta na cewa suna so su kawo canji a ƙasar nan. Wato abubuwan suke faruwa ne yanayi ne na juyin, kamar da cewa wato tattalin arzikin duniya. Kowa ya ga irin masifun da suka faru na economic meltdown da aka samu da kuma COVID-19 ɗin nan issue ya faru, ga su nan kaca kaca da yake cewa gangan mai da muke takama da ita ta faɗo daga 140 da wani abu ta dawo naira 20 ko naira, I mean, dala 20, dala 15. To babu ta yadda za a yi abin da za ka yi naira 100 a ce naira 20 za ka yi da musu, ba zai yi ba. So dole sai an yi haƙuri ƙasar nan. In Allah ya ja, insha Allah gyaran nan za a yi shi in Allah da hankali a hankali, kuma Allah da kowa zai dawo. Kyakkyawan manufa dai shine abin da kyakkyawan fata shine abin da muke buƙata a wurin kowane al'ummar Najeriya. A ci gaba da addu'a, Allah ya gyara mana ƙasar nan, Allah ya ba mu shugabanni na gari. Kuma Allah da muna hoping, muna sa ran mai girma Bola Ahmed Tinubu yana cikin wanda za su zo, Allah da in ya ansa kiran mutane, insha Allah zai kawo sauyi fiye da wannan abubuwan suke faruwa yanzu, wanda mai girma shugaban ƙasa ya yi ƙoƙarinsa, shi ma zai ɗora da ita insha Allah.
To, masu kallon mu, kusan hirar tamu dole mu katse ta nan saboda lokaci, tare da Dr. Sani Sa'idu Ya'u, wanda yake shugaba na reshen jihar Kano na ƙungiyar Bola Ahmed Tinubu Support Organization, TSO ko?
Tinubu Support Organization.
To, Tinubu Support Organization, TSO.
TSO.
Dokta, muna fata Nan gaba mun sake kawo An sa kuma a zo a yi jama'a cikakken Dangane da wannan manufofi naku na ita wannan ƙungiya ta
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah. Alhamdulillah.
A madadin shi bakon namu Dr. Sani Sa'id Ya'u da kuma waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan shiri namu na Gangar Siyasa. Salamu alaikum.
Bismillah ya Allah maƙagina, ya masanin dare har zuwa rana, mai mulkin mu Allah mafarina.